Don me? Saboda Umar ɗan Khaɗɗabi ya tafi Farisa, ya ci nasara akan garin, ya kashe musu wutansu, su kuma suka ga cewa al'amari ne wanda ba za su iya da bindiga ba, is an intellectual war. Suka dawo suke tsare-tsare, a ko meye sai an tsara yadda za a yi a ruguza. Sai a samu ɗan wani abin da yake da ɗan saɓanin ra'ayi ko shubuha, sai a gina a kai. Misali, a ce duk addinin Musulunci ba abin da ya kai harkan shugabanci girma, na haka ku je ku yi ta rikicin siyasa. Idan an zo a addininmu ba aikin da ya kai sallah, sai a ga yaya za a yi a raba ka da sallah ta yadda ko ta yi ba za ta karɓu ba. Sai aka dawo aka yi ƙoƙari a ruguza maka alwala, aka ce in kai alwala kar ka wanke ƙafa. Ka ji inda aka bullo ko? Kar ka wanke ƙafa. Me za ka yi wa ƙafa? Shafa. Shafan daga ina? Daga gwiwa zuwa ku'ain nan kenan. Don su ku'u a nan fa ba nan ba ne. In an ce ku'u, mu in an ce wa ghaslur rijlaini ilal ku'aini, da wanke kafafuwa zuwa ku'u. Me ku'u? Sai muka ce al'azmani annati'ani, ko ƙasusuwan nan annati'ani waɗanda suke bulluƙowa, ko bijanbil me alƙadamai, a gefen digadigai. Suka ce wannan ba shine ku'u ba. To me ya ku'u? Sai ce man kabba minar rijlaini, shine wannan kabba wanda yi kobin tsakanin kafa. In an ce ga kafa nan, to ina ne yi kob? Shine daidai nan. Sai suka ce wannan shine ku'ain, ga ku'u ɗaya na ɗaya kafan hagun kuma guda biyu, sai an haɗa ku'aini. Dan haka yanzu idan za ka yi mashur rijlaini ne ilal ku'aini, sai ka fara shafa daga nan, sai ka shafa zuwa nan, shikenan ka gama wanke kafa. Kuma ya juzu an tamassahu bi isbi'in, suka ce ya halatta kai shafan ma da yatsa guda ɗaya. Kenan in ka tashi sai ka ɗan yi haka, shikenan ka gama da kafa. Me yasa? Saboda an gane in baka yi alwala, in baka wanke kafa ba ba alwala, ko in baka yi alwala ba ba sallah. To kaga an cire maka sallah kenan. Sai a zo wurin imani, sai a koma can, sai a nemi guda ɗaya shi ma sai a cire shi, sai a je haka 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 har sai ka zama ba musuluncin. To wannan shine addinin sa ya cika kenan. Buri ya cika. A samu jahilai a gina su akan haka, a hana su kuma ilimin addini, a ba su waƙoƙi, a daina faɗan komi sai daina abin da yake ginuwa akan aɗifa aɗifa aɗifa. Bayan wannan in mun gama da Rafida sai a je Jahamiya, mutanen Jaham kenan, Ibn Safwan. Tsantsan tintirin da tarihi ya nuna. Me shi ya yi? Shi ne fa wanda ya fara da cewa dukkan abin da cannot be discovered by five sensory organs is not in existence. Yace duk abin da wayannan senses guda alhawasul khamsa babu su, ba za a iya tabbatar da su ba da wayannan, da ji na kunne, da ɗanɗana na baki, da shaƙa na hanci, da gani na ido, da ji na taɓawa, in dai ba zai tabbatar maka da abu ba to abun babu. Shine tunaninsa na farko. Ko shine aka kai batun cewa kana da hankali, ya ce yana da shi. Aka ce to ka taɓa ganin hankalin? Yace o. Ka taɓa ɗanɗanan hankalin? Yace o. Ka taɓa jin ƙanshin hankali? O. Ka taɓa jin hankalin na motsi? O'o. Ka taɓa taɓawa da hannu? O'o. To ashe baka da hankali ke. Yace to shi yanzu kawai shi ya ma daina addinin, a ba shi dama sai ya yi research ma tukunna. Shi ne ya kwana 40, wasu suka ce kwana 42, sai ya dawo ya ce yanzu ya gano musuluncin nan shine gaskiya, kuma ya gano akwai Allah. To ina Allah yake? Ya ce Allah shine iska. Ya ce iska wannan shine Allah. Aka ce me dalilin ka? Ya ce ƙur'ani. To yaya ne kuma ƙur'ani ya zama dalilin ka? Ya ce yes. Ya ce ƙur'ani ne ya ce la yakunu min najwa salasatin illa huwa wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala akbar illa huwa ma'ahum wa aina makan.
Ƙur'ani ne ya ce Allah shine huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace ai Qur'ani ne ya ce ba za a taɓa samun wasu mutum biyu ba face Allah yana nan a wurin, shine na uku, ko a samu mutum uku face Allah shine na hudunsu, ko a samu adadin da ya wuce haka face Allah ya ɗoru a kai, ko a samu adadin da ya gaza haka face Allah yana nan. Ƙur'ani ne ya ce Allah shine na farko, shine na ƙarshe. Ƙur'ani ne ya ce Allah shine bayyananne, shine ɓoyayye. Ƙur'ani ne ya ce duk inda ka ji akwai Allah, kuma Ƙur'ani ne ya ce Allah shine ɗaya. Ya ce na gama research, ba bo abin da ya cika wannan sifofin sai iska. Ya ce iska ne, in ka ga mutum biyu akwai iska ya zama na uku. In ka ga huɗu akwai iska, shine na huɗu. Na biyar. In ka ga mutane da yawa akwai iska. In ka dawo ka ga mutum ɗaya akwai iska. Iska shine wanda yana nan a can, yana nan a nan, yana sama, yana ƙasa, yana rami, yana duhu, yana sarari. Yace don haka kalmomi ne, is a matter of nomenclature, sa suna ne kawai, amma iskan nan shine Allah ɗin. Kuma wani aƙida ne, kuma akwai mabiya. Eh? Sai don haka kawai suna ne kawai aka canja, mutane ba su gane ba. Eh, nature. So bayan Jaham shine na nawa muka ce? Na uku. To usul na huɗu su ne Mu'tazila. Su Mu'tazila kuma su ne waɗanda suka fi nisan kwana, don har yanzu suna nan. Su ne masu gina komi akan hankali. Duk abin da hankali zai yadda na nan haka ne, to wannan sun yadda. Amma duk abin da hankali ba zai karɓa ba, to babu shi. Idan suka ba da misali na farko, ya ce misali yanzu an zo an ce muku akwai azaban kabari, za a tada mutum a kabari, akwai ni'ima daɗa ko azaba. In ni'ima ne a faɗaɗa kabarin, a yi ta masa ni'ima, in azaba ne a masa azaba. Ya ce to kabarin nan fa tun a duniya fa muke gani, mu ga ga mutum ya mutu an sa shi a nan, ga wani an sa shi a nan, wane ne kabarin wani ya taɓa shiga na wani? Saboda an je faɗaɗawa, tunda a duniya ne ake yi. Jama'a, mun gane wannan tunanin? Sai duk wannan babu shi, sai babu shi. A ce jannatin tajri min tahtiha al-anhar, a ce aljanna gidan mutum ɗaya ya fi sama da abin da ke cikin ta, ce duk suka ce duk wannan ƙarya ne, aljannan ma ba ta nan. In ka ce tana nan, ka ce to aikin ta me amfanin ta? Wuta ma ce babu. Idan ka ce akwai wuta, ce to me amfanin shi? Ko Allah ya yi ne haka kawai duk wannan shekarun? In ka ce ya ce ya zama almubazzaranci, kuma Allah ba almubazzari ba ne. Kun san akwai bala'i ko? To duk mafita game da wannan speculations ɗin shine ba wai kai ka yi amfani da ƙwaƙwalwanka ka ce baran ba su ansa ba. No, don't waste your time. Me yasa ka nace kar ka ɓata lokacinka? Saboda shi kwanya gaɓa ne, kamar yadda ido gaɓa ne, hannu gaɓa ce, kunne gaɓa ne, yana da limitation, yana da inda zai iya kaiwa. Yanzu idan na kalli nan, ai ko da ba komai akwai inda ido na hasken zai menene ganin zai tike. Wannan bai nuna cewa kuma babu wani object ɗin a bayan shi ba. Haka ne ko ba haka ba? Saboda gaɓan ne ta kasa. Idan na miƙa hannu, tunda wannan na kusa zan ɗauka, amma wannan bai nuna cewa shine ƙarshen abin da yake nan wanda za a iya taɓawa ba. To haka ƙwaƙwalwa tana da iya tunaninta inda zai tsaya. Ko?
Wannan bai nuna cewa babu kuma wani abin da ƙwaƙwalwa ba zai iya riska ba. Don haka sai aka hutar da ƙwaƙwalwanka, aka ce ka yi riƙo da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shine tauhidul ittiba, da'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wajtinabu ma naha anhu wa zajara. Kai masa da'a cikin abin da ya ne ya ba da umarni, ka gaskata shi cikin abin da ya ba da labari, ka nisanci abin da ya hana. In kai haka sai ka zauna lafiya. Na biyar na ƙarshe su ne jabariya. Wayannan su ne usul na 'yan bid'a. To abin da muke faɗa shine a yanzu akwai wasu ƙari akan wayannan, su ne wayannan 'yan hadasa ɗin, hadasiyun, 'yan modernism, masu cewa a modernizing addini. Allah ya sauwaƙe. To malam dai ya ce duk abin da za ka ji a wannan zamanin, tambayarka ya gaya mana, shin akwai shi a bakan magabata na ƙwarai? In akwai, karɓa, in babu, ka rabu da shi. Sai ya ci gaba yana cewa falhazaru azimun jiddan, taka tsantsan ɗin mai girma ne ƙwarai da gaske. Fa alaika ayyuhal muslim, ina maka wasiya ya kai musulmi, wa talibul ilmi bizzat, musamman ma ɗalibin ilimi, shine ɗalibul ilmi bizzat. Domin wannan abin ya fi tafiyar da masu kwalafucin neman ilimi. Yana ci, yana so ne ya sani, yana so ne ya sani. To waɗannan waɗanda suke ce su sani nan, kaga ya yadda zai amfani da ƙwaƙwalwansa, zai amfani, sai a ajiye shi, sai a wanke masa ƙwaƙwalwa. Amma wanda ba ɗalibin ilimi ba, idan ya zo zai zo sallah ne masallaci ya tafi, an yi wa'azi malamin shi ne ya faɗa ya yarda. Kaga shi kes ɗinsa ya fi sauƙi. Shi yasa ya ce musamman ma ɗalibin ilimi, an ta tasabbata wala tasta'jil, ka nemi tabbaci akan duk maganganun da zaka ji a jarida ne, a WhatsApp ne, a Twitter ne, a wane ne. Kar ya zama inda kake ɗaukan karatu kenan. Inda kake ɗaukan ilimi should not be a YouTube, should not be a Twitter, a'a, it should be from malami. Kana da source, in ya faɗa in baka gane ba ka tambaye shi. Amma in kowane Habila da ƙabila in yi posting za ka ɗauka ka gina addini a kai a wannan zamanin, to za ka bata. Ya ce wala tasta'jil, kuma kada ka dinga gaggawa a cikin karɓan abubuwa. A'a, ka bi a hankali, ka bi a hankali, ka bi a hankali. Ma'a kulli ma tasma, dangane da dukkan abin da ka ji, alaika bi tathabbut, ka dinga bi kana samun tabbas. Wa ma'rifati, ka san man allazi qala haza, wane ne ya faɗi wannan maganar, wa min aina ja'a hadha al-fikru, daga ina wannan tunanin ya zo. Summa ma hiyal mustadana, ma hiyal mustanadatu, ko menene madogaransa shi mai magana. Wa adillatuhu min alkitabi was sunna, ka tambaya me hujjansa a alkitabu was sunna. Idan babu, to wannan ba irin maganan ka ba ne ba. Summa aina ta'allama sahibuhu, sannan me wannan maganan ina ma ya koyi karatu tukunna, domin wannan babban abu ne fa. A ina ya koyi karatu? Dole ka dinga tambaya malamin da za ka ji magana a wurinsa, ka ɗauka, ka tambaya su waye malamansa. Kawai mutum ya tafi ya je wani digiri na kaza a Ingila, a Iraki, ba ana cewa babu, amma akwai manya-manyan jami'o'i a wannan ƙasashe waɗanda halakarwa suke, wallahi summa tallahi, kuma da sunan Islamic studies. Ka je wani digiri Islamic studies a Isra'ila, wani Iran, wani menene, wani menene, duk kuma ana zuwa.
Hatta jami'an da mutum ya yi, ya kamata a duba wani jami'a ne, domin akwai tankama tankaman jami'a na philosophers wanda idan har ka je dole sai sun girgiza ka a imaninka, alal aƙalli su sa maka shakka. Su sa maka shakka. Nawa ne suka je Irakin suka dawo suna cewa babu azaban kabari? Na Kano nan a ina ne ya karatun? Ba Iraq ba ne? Ya? A Iraki. Allah ya sauwaƙe. Ya fu kai tambaya, aina ta'allama sahibuhu, mai wannan maganar a ina ne ya koyi ilimi? Wa amman akhadha al-ilma, kuma waye malamin sa? Fa hadhihi umurun tahtaju ila tathabbut. Wannan abu ne wanda yake buƙatan tasabbuti, ka samu tabbas, khususan fi hadha zaman. Malai ce musamman a wannan zamanin. Fama kullu qa'ilin hatta walau kana fasihan wa baligan yushaqqiqu al-kalama wa ya'khudhu bil asma'i la taghtarra bihi hatta tara madama indahu min al-ilmi wal fiqh. Yace da yawa daga cikin mai magana, ko mun fasahansa ko mun balagansa, kaga yana tsara zance yadda ya ga dama, mutane suna saurarensa. Kar duk kar ka damu da wannan. Yanzu ya zauna kaga mutum kaza suna saurarensa, yana tsara magana. Yace wannan ba shine alaman cewa abin da yake faɗa gaskiya ne kai riko da shi ba. A'a, sai ka gane me zurfin iliminsa da fiƙihunsa, me riƙonsa da kitabu wa sunna, me daidai ɗinsa, dacewansa daga magabata na gari. Farubbama yakunu kalamuhu qalilan lakinnahu faqih. Zai iya yiwuwa ka ga mutum maganarsa kaɗan ne amma faqihun ne, faqihi ne. Wa rubbama yakunu kalamuhu kasiran, zaka iya samun kuma wani maganarsa mai yawa ne, ya iya surutu, ya iya ajiye kalami. Mutane kuma abin da suka fi so kenan, su samu wanda ya iya ajiye zance. Lakinnahu jahilun, amma asalin abin jahili ne, laysa indahu shay'un min al-fiqh, babu wani abin da ya sani da fiqh. Bal indahu sihirul kalam, kawai ya iya magana ne, hatta ya gurran nasa, har ya rudi mutane da maganganunsa. Wa yatazaharu bi annahu alimun, ya dinga nuna cewa shi malami ne. Jama'a, ana samu haka ko ba samu? Ana samu, ana samu. Ya tazaharu bi annahu alim, ya dinga nuna cewa shi malami ne. Ka rena malaman ka ma na gida da kake tare da su, saboda kana ganin shi ko a YouTube ko a wace tsiya ko a wace tsiya. Wa bi annahu fahim, ya dinga nuna cewa shi mai fahimta ne, sai ce maka shi ya gano. Ya yawancinsu zaka ji haka ne suke faɗa, ce shi Allah ya masa buɗe, shi ya gano, ya gano abin da duk wayannan zamanin magabatan nan ba su gano ba. Ƙarya kake yi. Addini is not a scientific discoveries. Addinin musulunci ba fasahan ƙirƙire-ƙirƙire ne na zamani ba, shine wanda ake maraba da sabon abin da aka ƙirƙiro. Addini ana maraba ne da yin abin da da aka sani, ko ba ka ba ne? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen wannan al'ummar ba za ta inganta ba sai da irin abin da farkonta ta inganta da shi. Na bayan shine mai kyan in dai addini. Na bayan, na can can ɗin wanda aka yi a zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda aka yi a zamanin Abubakar, wanda aka yi a zamanin Umar, wanda aka yi a zamanin Usmanu, shine mai kyan. Wannan wanda ya wuce sama da shekara 1400 nan shine mai kyau. Nakan na yanzu shine mara kyau, shine forgery, shine fake. Wa ya kharija bihim anil haqq, ya Mutane da surutu ya raba su da gaskiya. Falaysa al-ibratu bi kasratil kalami wa shaqshaqatihi. Don haka ya ƴan uwa, mu gane abun lura, abin da ake la'akari da shi ba iya yawan surutu ba ne, a'a, ba shi ba ne ba. Balil ibratu bima fihi min al-ilm, ana lura da me aka faɗa na ilimi, menene maganar magabata cikin maganar taka, shine ilimi.